وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Juma'a, yammacin 2 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1444, wanda ya daidai da 24 ga watan uku shekarar miladiya ta 2023. Wannan shi ne darasi na 356 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke kallo kai tsaye kuma muke saurare daga wannan masallaci kuma wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiyya, makarantar da Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam, wanda aka fi sani da Albani Zaria, ya assasa ta don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf Annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ji Sheikh Albani, gafartawa matarsa da ɗansa da iyayensa da iyayenmu da dukkan musulmi baki ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mana gamdakatar da dacewa, ya tabbatar mana da rahma, saukar mana da nutsuwa da yake saukar wa bayansa a cikin wannan wata na Ramadana, wata mai albarka. ‘Yan uwa, idan ba ku manta ba, har yanzu ba mu gushe ba muna tattaunawa a ƙarƙashin tafsirin aya ta 3 a cikin Suratul Ma'ida. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki, "Hurrimat alaikumul maita", har zuwa ƙarshen wannan aya. Kamar yadda muke faɗi a kullum, wannan aya bayani ne na abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake karantawa a kan mu, mu bayinsa, na ababen da ya haramta mana. Kamar yadda ya faɗi a farkon surar, Allah ya ce, "Uhillat lakum bahimatul an'am illa ma yutla alaykum." An halatta muku dabbobi na ni'ima in ban da waɗanda ake karanta muku haramcinsu. Waɗanne dabbobi ne ake karanta mana haramcinsu? Su ne Allah Maɗaukakin sarki ya ambata a aya ta 3, ayar da muke tattaunawa game da hukunce-hukunce da suka ƙunshi ko wannan aya take kunshe da su. Malam zai maimaita mana wannan aya a taƙaice, Ta kamar yadda muka biyo ta a jiya, sa'an sai mu ƙara da tattauna matsaloli biyu da muka yi alƙawari, matsala ta 16 da matsala ta 17 da suke da alaƙa da faɗin Allah Maɗaukakin sarki a ƙarƙashin istithna'i da Allah ya yi na abubuwan da ya haramta, wato togaciya da ya ce illa ma da kai. Da haka malam zai maimaita mana waɗannan ayoyi. Malam musulmi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan nadiha wa ma akala as-sab'u illa ma dhakaytum wa ma dhubiha 'ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hurrimat alaikumul maitatu, an haramta mushe a kan ku, ku bayan Allah, ku musulmi, an haramta mushe a kan almaita. Ita ce dabbar da ta mutu ba tare da an yanka ta ba. Mun ji ajiya da sauran karatuttukan da suka gabata, akwai istithna'i game da musan ababe guda biyu, mushen kifi da mushen fari. Waɗannan koda sun mutu ba a yanka ba, shari'ar musulunci ta halatta a ci, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Muwatta ta Imam Malik da Muslim na Imam Shafi'i da sauran malamai. An haramta mushe a kan ku, wanda ke haramtawa shi ne Allah. Manufar haramtawa ba don ya takura mana ko ya kuntata mana ba, sai dai ya tsarkake mu, ya tsaftace mu, ya nisanta mana da duk abin da ka iya cutar da mu a jikinmu ko a addininmu. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu, sannan an haramta muku jini. Jinin da aka haramta shi ne addamul masfuh, jini wanda yake kwarara, wato wanda yake kwarara daga cikin jijiyoyi da ke fita daga jikin dabba, wato shi ne jinin da aka haramta, wato banda jinin da ke jikin hanta ko saiba ko koda, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi Annabi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce uhillat lana maitatani wa daman, an halatta mana mussa biyu da jini nau'i biyu. A cikin hadisin Annabi ya bayyana daga cikin nau'in jini da aka halatta mana akwai jinin da ke cikin alkabidu da at-tihal. Don haka wannan aya tana bayani game da nau'in jinin da aka haramta, shi ne jini wanda yake kwarara, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙayyade wannan itlaqin a cikin suratul An'am. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul la ajidu fima uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytan aw daman masfuha, aw daman masfuha. Wannan wasfu ɗin da aka yi wa daman, wato daman da ya zama mausu, sifar shi da ta zama masfu, wannan sifar sai ta fa'idantar da taqyidi na itlaqin da ke cikin wannan aya. Ina fata musamman ɗaliban ilimi na usul suna fahimtar waɗannan bayanan. Wato daman, to ba kowane jini ba, sai aka ce masfuhan. To wannan wato wasu ɗin sai fa'idantar da taqyidi na itlaqin da ke cikin wannan aya da Allah ya ce waddam, da jinin nan wato wanda yake kwarara, ba kowane jini ba. Hurrimat alaykum al-maytatu wad-dam wa lahmul khinzir, sannan an haramta muku cin naman alade. Naman alade da fatarsa da kitsansa da kayan cikinsa da duk wani abu da ya shafi ajza, wato ɓangarori na jikinsa, haramun ne musulmi ya ci ko ya amfana da shi. Malamai suka ce lafazin lahmul khinzir bai taƙaita kaɗai da tsokar alade ba, tare da dilala ta allahu, dilalarsa a lugha yana ɗaukar asali tsoka ne, to amma dai a istilahi na Alƙur'ani, wato istilahu zamanin tashri', wato a harshe na Alƙur'ani, idan aka ce lahmul khinzir ya tattaro dukkan wani ɓangare na jikinsa, tun daga kan namansa har nonansa da fitsarinsa da ba hayansa. Duka wannan ya shiga cikin abubuwan da aka haramta wa musulmi ya ci ko ya amfana shi. Wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghayri llahi bih, da duk abin da aka ambaci sunan shi a lokacin yanka dabba wanda ba Allah ba. Ma'ana duk abin da aka kira a lokacin da za a yanka dabba, aka kira sunan wani wanda ba Allah ba, to wannan dabbar ta haramta a ci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta haka a cikin suratul An'am, tare da cewa sura ce makkiya. Dilalar da ke cikin suratul An'am, ayar da ke An'am, malamai suna wajahantar da ita zuwa ga ayyukan da mushrikan Makka masu bautar gumaka, abadatul awthan, suke aikatawa a Makka, wato kafirai waɗanda ake kiransu da al-wathaniyun, waɗanda suke bautar gumaka, ba kafirai alkitabiyuna, waɗanda suke danganta kansu zuwa ga addinin Allah, Yahudu ko kuma waɗanda ake kira da Kiristoci a yau. Wato ba su ayar suratul An'am take wato ishara zuwa gare su ba. Allah madaukakin sarki ya ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq wa inna ash-shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa in ata'tumuhum innakum lamushrikun. Wannan ayar malaman tafsiri suna lura da ita da la'akarin cewa tana magana ne, khitabin da ke cikinta yana da alaƙa ne da al-kuffar al-mushrikun al-wathaniyun, waɗanda suke bautar gumaka, waɗanda mushriki na Makka.
Me yasa malaman tafsiri suka tafi akan wannan dilala? Malamai sai suka ce saboda ita ayar a suratul An'am take. An'am kuma makkiya ce. An'am makkiya ce. Ko ba makkiya ce? An'am sura ce makkiya, ma'ana ta sauka ne a Makka. Ta sauka ne kafin hijira, qabla al-hijra. Dama malaman ulumul Qur'an suna cewa dukkan surar da ta sauka kafin hijirar Annabi daga Makka zuwa Madina, to ana kiranta da makkiya. Makkiyuhu ma qabla hijratin nazal, wal madani ba'daha bihaythu hal, wal madani al-awwal tiwal, arba'uha bara'atu anfal والرعد حج النور الأحزاب قتالها جواب والصواب كذا من الحديد للتحريم ولم يكن والقدر العظيم والعودتان النصر والزلزال وكوثر الوراء أقوال. Wato waɗannan surori da aka ambata madaniya ne, waɗanda ba su kuma dukkan su makiyya ne. Kaga al'am tana da cikin su. Al'am ma'ana dukkan sura makiyya, mihwar ɗinta, ma'ana abin da ta fi tattaunawa, mawdu'u ɗinta, content ɗinta, tana tattauna al'amuran da suka shafi tauhidi, kaɗaita Allah, inda ya shafi mushrikai. Wannan ayar da take suratul An'am, mafi yawancin malaman tafsiri sai su yi ganin tana magana ne da kafirai, mushrikai, ba Ahlul kitabi ba. A ƙarƙashin haka, wannan aya gabar nan da Allah ya ce wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, haka an haramta muku cin dabbar da aka faɗi sunan wani Allah a lokacin yanka ta. Malamai suka ce ana nufin mushrikai, yankan mushrikai da suke sadaukar wa gumaka, da suke yankawa don aljanu da shaiɗanu, banda yankan Ahlul kitabi. Za mu zo mu tattauna a aya ta 5 insha Allah ta'ala a ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum. Malamai suka ce, wanda wannan riwaya ce ta wasu daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, daga cikin su akwai habrul umma, sahabi Abdullahi ibn Abbas, ya ce ana nufin yankan Ahlul kitabi, wato halal ne ga musulmi su ci yankan Ahlul kitabi. Bari mu yi gwari-gwari, ma'ana idan Kirista ya yanka dabba, ba Yahudi ya yanka dabba, kai musulmi ya halatta ka ci. Sai suka ce ko da ya faɗi a lokacin da zai yanka dabbar ya kira sunan wani coci daga cikin cocis da suke bauta, ko ya kira sunan Annabi Isa, ko ya kira sunan wani ko ma waye, in dai shi ba kitabi ne. Don haka cewa wa ma uhilla li ghairi llahi bi, sai a ce yankan mushrikai wa thaniyun, banda na Ahlul kitabi, kamar yadda bayanan haka in ka tara da izinin Allah bayanan za su zo gaba insha Allah ta'ala. Wa ma uhilla li ghairi llahi bi, a wani wuri ya ce wa ma uhilla bihi li ghairi llah, a suratul Baqara da suratul Nahl. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wal munkhaniqa, sannan an haramta muku cin dabbar da ta mutu ta sanadin shaƙewa, ta shaƙe kanta, ko wani ya shaƙe ta, ko ta shiga wani guri ta matse kanta, hakan ya zan sanadin mutuwarta, ko a yi amfani da wani abu na zamani ko chemical ko wani irin iska ko gas da za a tsare dabba a guri a fesa mata, hakan ya shaƙe ta ya sarƙafe mata numfashi ta mutu. Duk wannan na shiga ƙarƙashin ma'anar wal munkhaniqa. Ita ma haramun ne a ci, Allah ya haramta. Wal mawquza, da Dabbar da wani abu ya bige ta, wani abu ya bige dabba ko mota ko babur ko keke ko wani abu ya zo ya bige dabba sai ta mutu. Wannan dabba ita ce al-mawquda. Ko kuma a yi amfani da wata sanda ko kuka ko kuma abin da ya tabbata a hadisi, hadithin sahabi Ali ibn Hatim, kamar yadda ya tabbata a sahihaini game da sayyidul i'rab. Sayyidul i'rab mun gabatar da hadisin a jiya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk dabbar da ka harbe ta da abun farautar ka sai ya make ta, ya bige ta ta mutu, ba samun ta yayi ya huda ta ya fasa jikinta ba. Annabi ya ce fala ta'kul fa innahu waqid. Annabi ya ce kada ka ci saboda dabbar ta zama waqid, wato ta zama al-mawquda kenan. Ita ma tana daga cikin jibillar abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta. Wal munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya. Sai dabbar da ta faɗo ta gangaro daga wani wuri ta faɗo sai ta mutu, ko dai daga bene ko daga mota ko daga sama ko daga tsandaurin ƙasa ta gangara ta faɗa cikin rijiya ta mutu. Wannan dabbar ita ake kira da al-mutaraddiya. Mun gabatar da bayanai game da haka a jiya. Al-mutaraddiya ismul fa'il ne na wasfi na mace daga fi'ilin taradda ya taradda. Malamai suka ce kalmar at-taraddi shine al-wuqu'u fi halak. Kullu man waqa'a fi halak faqad taradda. Shi da aka haka cikin Qur'ani Allah ya ce wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda, ay idza waqa'a fi al-halak wa waqa'a fi al-'adhab. Dukiyarsa, duk abin da ya tare da a nan duniya, in Allah ya saka shi a wuta wannan ba zai amfani shi. Al-mutaraddiya wan natiha, da dabbar da wata ta soke ta da ƙaho ta kashe ta, ko dai wata ta soke ta da ƙaho garin faɗa, ko kuma wani abu ya soke ta da ƙaho ta mutu ba tare da an yanka ba, wannan dabba haramun ne a ci. Ita ce al-nadiha. Malamai suka ce al-nadiha ma'anarta ne da al-manduha. Al-nadiha al-manduha. Wama akala as-sab'u, haka nan dabbar da dabbobi masu dagi suka farauce ta, suka ci wani ɓangare na jikinta, wannan dabbar ta mutu ba a riske ta da rai an yanka ta ba, to ita ce ma akala sabu. Wannan dabba ita ma haramun ne a ci. Karnuka ne suka farwa akuya ko tunkiya ko wata dabba da ya halatta a ci, suka ci wani ɓangare na jikinta suka bar wani ɓangare. Matuƙar ba a riske ta da sauran rai an yanka ta ba, wannan dabba haramun ne a ci. Ita ake kira da akilu sab. Akilu sab, as-sabu ɗin malamai suka ce tun daga kan zaki da kura da damusa da karnuka da kyarkeci da dila da dukkan waɗannan dabbobi waɗanda suka farmaki wasu dabbobi su ci su, su yi kalaci da su. Wasu malamai suna taƙaita ma a kan sabo kan dabbar da zakoki ko zakuna suka farmake da suka ci zaki kaɗai, amma kassare dilalar lafazin asabu, wato a taƙaice ma'anar akan zaki kaɗai, wannan ba shi ne abin da ya kamata ba. Hatta dilalar kalmar a larabci, haka nan dilalar kalmar a urfi na shari'a. An samu wannan fassara daga sahabi Abdullahi ibn Abbas, kamar yadda Imam Ibn Jarir al-Tabari, Shaykh Mufassirin, ya rikaici haka, ya nakalci haka da isnadi kyakkyawa zuwa gare shi. Kuma wannan shi ne ra'ayin mafi yawancin malaman tafsiri cewa Ma akala sabu, as-sabu din suna ne ko kalma ce da takan bayu zuwa ga tun daga kan zaki ko damusa ko kura ko karnuka ko dukkan wata dabba da takan farmaki wata ta ci wani ɓangare na jikinta take a sabu. Abin da ta rage, abin da ta bari ba ta ci ba, haramun ne a ci, shi ne ma akala sabu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce illa ma zakkaitu, in ban da wacce kuka riske ta da rai, kuka yanka ta, kuka tsarkake ta ta hanyar yanka ta. Ma zakkaitu, haka za a karanta da tsari. Wato lallai in ka tashi karanta Alƙur'ani ka karanta shi da tajwidinsa. In ka ce illa ma zakkaitu, kaga daga az-zakatu wa tazkiya ne, kamar da ita zahiri, madadin gani, kamar da ita zahiri. Game da karanta Alƙur'ani da ka'idarsa da tajwidinsa, wannan wajibi ne akan kowane musulmi namiji da mace. Tajwiduhu min sunnati nabi, daliluhu ma qala fi Ubay: wa man yurid an yaqra al-Qur'ana falyuhsin as-sawta bihi ihsana. Har zuwa illa ma zakaitu daga at-tazkiya. Malamai suka ce lafazin at-tazkiya shi ne az-zabhu, wato yanka. Don haka waɗannan dabbobi guda biyar waɗanda ambatonsu ya gabata, dukkansu suna cikin bahimatul an'am. To amma idan har suka tsinci kansu a ɗaya daga cikin waɗannan halaye guda biyar waɗanda muka ambata, tun daga kan al-munkhaniqa, ita ce ta farko, sai wacce? Sai na'am, kuna tare? Al-munkhaniqa, then sai al-mawquda, sai al-mutaraddiya, sai al-natiha, sai ma aka da sauran. Waɗannan dabbobi guda biyar, Allah sai ya istithna'in haramcin cin su, ya ce illa ma zakaitu, sai fa in kun riske su da sauran rai kun yanka su, ay illa ma adraktumuhu min hadhihi al-madhkurat, ma adraktumuhu hayyan fa tahhartumuha bil-dhabh. Sai in kun riske su da sauran rai, kuka tsarkake su, kuka tsaftace su ta hanyar yanka, ya halatta ku ci, ya halatta ku ci. Malamai suka ce ana iya gane dabba an riske ta da rai shi ne a ga taqribu aynan, a ga tana kifce idanu, a zo yanka ta ta kifce idanu, ko kuma a ga tana shura, wato tana shura ƙafafuwan, kaga alamu ne da tana da rai, ko kuma a ga tana kada jelarta, bindinta, wutsiyarta, wannan alama ne na cewa tana da rai. Idan kuka yanka ta, ya halatta ku ci. To a ƙarƙashin wannan gaba ta illa ma zakkaitu shi ne muke tattaunawa game da hukunce-hukunce waɗanda suke da alaƙa da yanka. Mun tattauna matsaloli masu yawa a ƙarƙashin tafsirin da muke karantawa na al-Imam al-Qurtubi, Abubakar Muhammad ibn Ahmad al-Qurtubi, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Muna karantawa daga juz'insa na 7, daga shafi na 282, a ƙarƙashin tafsirin aya ta 3 a wannan sura ta Maryam. Mun kwana akan matsala ta 14, a yau za mu tashi kan matsala ta 15. Wannan abin da muka yi shi ne abin da Bahaushe ke ce wa waiwaye adon tafiya ko ana mu tunatar da junanmu abin ayar da muke kan tattaunawa. Mu yi haƙuri, a ɗabi'ar manhajin salon karatun kenan, dama ba gaugawa muke a ce sai an sauka, sai an sauke. Abin da muke ƙoƙarin bayyanawa shi ne a hankali ayoyin da suke ɗauke da hukunce-hukunce, tattauna game da su, kamar yadda dama ɗabi'ar karatu ke.
Shi ne tsarin da Sheikh Albani, Allah ya gafarta mishi, ya ɗora wannan karatu a kai. Haka kuma a kai shi za mu ci gaba da gudanuwa da kadar istima'a, da gwargwadon yadda muke iyawa. Don haka, kamar yadda muke ta faɗi, abin da aka yi sai aka ba da haƙuri. Suna cewa gyara ba zai kamar kashi ko Hausa ce, gyara ba zai kamar kashi. Allah ya shi ke. Matsala ta 14, matsala ce da ta karantar da mu wa ya kamata ya yanka. A inda ya ce wa yustahabu an la yadhbah illa man turda halu wa kullu man ataqahu wa ja'a bihi ala sunnatihi min dhakarin aw untha balighin aw ghayri balighin jaza dhabhuhu idha kana musliman aw kitabiyyan. Malamai suka ce mustahabbi ne an so ya zan kada wanda ya yanka sai wanda aka yarda da halayyarsa, aka yarda da halayyarsa. Wannan mustahabbi. Za ka ga wannan al'adar al'ada ce mai matuƙar amfani ƙwarai da gaske, al'ada ce mai kyau. Za ka ga al'ada ce da a ƙasar Hausa a da ana kiyaye ta. Za ka ga a da ba kowa ke yanka ba sai liman, ko ba haka ba? Sai ce liman shi zai yanka, amma in liman ya yanka sai ce to amma kai da kafa ku gashi. Kaga dai liman ya yanka amma an bar shi da kai da kafa. Cewa sai liman, kaga liman a cikin mutane mutum ne mai daraja. Wannan ɗabi'a ce mai kyau. Shi ne cewa yustahabu alla yudbaha illa man turda halu. Mustahabbi ne ya zan kada wanda ya yanka sai wanda aka yarda da halayyarsa. Wa kullu man ataqahu, amma wanda duk ya iya yanka sai ya yanka dabba. Wa ja'a bihi ala sunnatihi, yayin yankan a bisa sunna ta yanka kamar yadda muka gabatar a baya. Ya yanka ya yanke makoshi da waɗannan jijiyoyi guda biyu, alwadatai da almari, wato jijiyoyin da suke harba jini ƙwaƙwalwa da jijiyoyin da suke ɗaukar iska da numfashi da waɗanda suke ɗaukar abinci da ruwa, suna wato kai komo tsakanin wato saman jikinka da cikinka. To yanke waɗannan jijiyoyi shi ne an zo da yanka a bisa sunna, kuma ya zan ba da kashi ba ne, ba da haƙori ba ne, ba da farce ba ne. A ba a yanka da waɗannan ababe guda biyu, da kashi da farce, ana kumba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yanka da su. Kaga ya zo da yanka a kan sunnanta. Kiyaye cewa kullum man ataqahu, wanda yake iya yanka, don ba kowa ke iya yanka ba, wani yana da tsoro ƙwarai da gaske, wani ko inda ake yanka dabba bai iya tsaya. Kaga wannan sai a aje shi gefe. Malam ya ce min zakari aw unsa, namiji ne ko mace, balighin aw ghairi balighin, ya balaga ko bai balaga ba. Malam ya ce jaza dhabhuhu, yankansa ya halatta idan kana musliman aw kitabiyyan, idan ya zama musulmi ne ko kuma ya zama bakitabi. A nan bakitabi ya zama kirista ko bayahudi. Wa dhabhul muslimi afdalu min dhabhil kitabi. Malam ya ce sai dai yankan musulmi ya fi falala fiye da yankan bakitabi. Wala yadhbahu nusukan illa muslimu, sai dai dabbobi na hadaya ba a san wani ya yanka in ba musulmi ba. Fa in dhabaha nusuka kitabiyyun, idan aka samu kirista ya yanka dabbobi na hadaya, faqad ikhtulifa fi, to malamai sun yi saɓani game da ina hukuncin wannan yanka da yayi. Malamai ce wala yajuzu fi tahsil al-madhhab, sai dai a mazhaba wato malikiyya ke, tunda dama ko ba malikiyya. A malikiyance ya ce idan kirista ya yanka dabbar hadaya to bai halatta ba mace ba. Wa qad ajazahu ashbu, sai an samu malam ashbu ko ashhabu, ne daga cikin manyan malaman malikiya, Ce yankan yayi. Wannan matsala ita akan ta muka kwana. Matsala ta 15, al-mas'alatu al-khamisa ashar, mas'ala ta 15. Mala ya ce wa mastawhasha min al-insi lam yajuz fi zakatihi illa ma yajuzu fi zakati al-insi fi qawli Malik wa ashabihi wa Rabi'ata wal Layth ibn Sa'd. Mala ya ce wa mastawhasha min al-insi, dukkan dabba ta gida, dabbobin gida su ake kira da al-insi, ma'ana kamar raƙumin gida da saniyar gida, an gane su ne al-insi. Idan aka samu dabbobi na gida sai suka butsare, za a yanka sa sai ya butsare, za a yanka sa sai butsare ya ƙi yadda a ɗaure shi, ya ƙi yadda a kashe shi a yanka shi. To shi ne ma'anar istawhasha, an fahimta? Idan aka samu dabbar gida ta butsare, malam ya ce lam yajuz fi zakati, baya halatta game da yanka wannan dabba illa ma yajuzu fi zakatil insi, sai ga abin da ya halatta na yanka dabbar gida. Ma'ana duk yadda za ku, to ba za ku sa kibiya ku harbe ta ba, ba za ku sa mashi ku harbe ta ko ku sa bindiga ku harbe ta ba, sai duk yadda za ku kira ku ne ko ina zai ja ku je ku kamo shi, ku ɗaure shi, ku yanka shi. Kun fahimci magana? Sai ya ce amma wannan maganar fi qawli Malikin wa ashabihi wa Rabi'ata wa Layth ibn Sa'd. Wannan magana fatawa ce ta Imam Malik da shi da almajiransa, sannan ita ce fatawar Rabi'a, ita ce fatawar Layth ibn Sa'ad. Mu fahimci maganar da kyau. Raƙumi ne taurararre, sai ya zo za ku yanka shi, to sai ya ƙi yadda a ɗaure shi a soke shi. Dama suka game da raƙuma wannan shi ne al'afdalu shar'an, shi ne abin da ya fi falala a soke raƙumi. Ana soke raƙumi ne a inda malamai suke kira da allabba. Allabba ne shi ne wato ƙirjin shi, mahaɗar wuyan shi da cikin shi. Ma'ana idan ga kan raƙumi haka, to daidai nan ƙirjin shi, to nan ake sa wuƙa a soka. To shi ne ma'anar annahu da ake yi wa raƙumi. Abin da ya fi falala shi ne a soke raƙumi. Wannan raƙumin sai ya kutsare, ya bige can ya bige wancan, aka kasa kama shi balle a soke shi. To yanzu ya zama sai Maliku ya ce bai halatta ku yi amfani da wani abu ku harbe shi ba, sai dai duk yadda za ku yi ku sanya za a yi ku kama shi, ku soke shi ko ku yanka shi. An fahimta? Ma'ana kaga babu sassauci a cikin mutane. Sai ce wa kadhalika al-mutaraddi fil bi'r, haka nan dukkan dabbar da ta gangara cikin wato rijiya, dabba ce ta faɗa rijiya, aka rasa yadda za a hiddo ta. To yanzu ya za a yi? In aka matsa sai an hiddo ta, za ta iya mutuwa kafin a hiddo ta. To yanzu ya za a yi? Kuma ba zai yi a iya binta a ciki a yanka ta ba. To yanzu ya za a yi? To sai waɗannan malamai suka ce wannan dabbar la takunu zakatu fihi, yanka game da ita ba zai kasance ba illa fi ma bainal haqqi wal labbati ala sunnati zakat. Ba zai yi a soke ta ta wani wuri ba, sai dai a hakan a sanya za a yi a yanka ta, ko kuma a sanya za a yi a soke ta idan raƙuma ce. Don haka da raƙumi zai faɗa rijiya a bisa wannan fatawar, sai dai a zura wani ko a zura Sarkin Fawa, in a zura shi cikin rijiyar, sai ya tafi da wuka ya sanya zai yi yanka ta bainal haqqi wal labbati ala sunnati zaka, a bisa fatawar Malik da almajiransa da Laifu da Rabi'a. Ina fata mun fahimta. Amma sai Malik ya ce wa qad khalafa fi hatihi al-mas'alatayn ba'd ahli al-madinati wa ghayruhum. Sai dai an samu wasu malaman Madina sun saba wa wancan fatawa ta Maliku da wasu malamai ma waɗanda ba na Madina ba. Dan ka fahimci cewa wato da ake kafa hujja da wasu, wato da Ya zama tabbataccen abu a cikin mazhabin Malik ko mazhabin Malikiya cewa ana hujja da amalu ahli Madina, ka gane ba dukkan su ne suka haɗu akan waɗannan masail da ake cewa mutanen Madina sun tafi a kai. Masail ne wanda tabbas masail ne da an samu saɓani. Gaji wasu mutanen Madina sun tafi akan akasin abin da Malik ya yi a kai. Shi ne wa qad khalafa fi hatihi al-mas'alatayn ba'd ahli al-madinati wa ghayruhum. Wa fil bab, qala ce amma dai a wannan babi, wato game da wannan mas'ala, mas'alar yanka dabbar da ta hutsare, akwai hadithu Rafi ibn Khadij wa qad taqaddama. Malamai sukan kawo hadithin sahabi Rafi ibn Khadij, hadithin ambatonsa ya gabata a baya, wa tamamuhu ba'da qawlihi, cikamakin hadithin bayan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce fa amma as-sin wa dhufru fa mudal Habasha, da kashi da farce wuka ce ta alhabasha, wuka ce ta a'aji, dan haka bai halatta a yanka da shi. Bayan Annabi ya faɗa haka, qala sai ya ce, wato sai shi sahabi Rafi' dan Khadij ya ce wa asabna lahaba ibn ghanam. Bayan mun tafi mun dawo wannan yaki, sai muka samu ganima ta raƙuma da ganima ta awakai. Nahba ibli wa ghanam, ay ganima ta ibli wa ghanam. Mun samu wannan ganima ta dabbobi, raƙuma da awakai, muna tahowa da su. Fanadda minha ba'irun, sai aka samu wani raƙumi sai ya butsare, shi ne fanadda ɗin, an gane, kaga iska wa shi ko sai ya butsare, ya butsu, aka rasa yadda za a yi a kamo shi. Faramahu rajulun bisahmin, sai aka samu wani cikin mutane ya jefe shi da mashi, ya amfani da mashi ya jefe shi. Fa habasahu, sai wannan mashi ya wato tsare shi, mashi ya sare shi, ya halaka shi. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce ga sahabbai da dukkan al'umma, ya ce inna li hadhihi al-ibli awabida ka awabid al-wahsh. Waɗannan raƙuma da kuke gani na gida suna da ɗabi'u na butsarewa da butsarewa kamar yadda dabbobin daji suke da shi. Ma'ana dabba ce ta gida, amma sai ta ki da zuwa wuri guda, ta yi ta tsalle tana harba harbin iska, ta tafi da gudu a kasa kama ta. Annabi ya ce waɗannan raƙuma suna da ɗabi'u na butsarewa irin yadda ɗabi'un daji suke da shi. Fa idza ghalabakum minha shay'un, dan aka samu wani raƙumi ya gallabe ku ko wata dabba ta gallabe ku irin haka, faf'alu bihi haka, yadda kuka yi wa wannan raƙumi to shi ma ku aikata mishi. Ma'ana ku sa abu ku harbe shi, matuƙar wannan harbin ta huda shi ta shiga jikinsa, matuƙar an yi da bismillah, wannan harbin daidai yake da yanka shi. Kun fahimci hadisin? To sannan sai Annabi ya ce a wata riwaya aka ce wa fi riwayati wa kulu, kuma ku ci, ya halatta. Yanzu kaga wannan hadisi ya saba wa abin da su Maliku suka faɗa, ko ba haka ba? Wannan maganar malam ya ce wa bihi, wato fatawa ta biyu wacce ta saba wa su Maliku, wa bihi qala Abu Hanifa wa Shafi'i, ita ce fatawa al-Imam Abu Hanifa da al-Imam Shafi'i. Qala Shafi'i, amma al-Imam Shafi'i ya ce tasdiq an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala hadha al-fi'l dalilun ala annahu zakatu. Tunda Annabi ya ce duk raƙumin gida idan ya butsare kuka rasa yadda za ku yi shi, ku yi mishi haka, kun ga Annabi ya tabbatar da hakan daidai ne ko? To wannan yana nuni akan wannan daidai yake da yanka shi. Ya halatta a yi masa haka, ya halatta a ci. A ƙarƙashin haka idan sai ya zama hatta dabbar da ta faɗa wani tsokoki aka rasa yadda za a yi a ci wuta, ya halatta a samu wani ya shiga sai ya soke ta da gwargwadon inda ya samu na jikinta, ya halatta. Ina fata mun fahimta. Malam ya ce wa tajja Bima rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi an Abi al-Ushara. Imam Shafi'i ya yi hujja da hadisi da Imam Abu Dawud da Tirmidhi suka ruwaita daga wani mawaici mai suna Abu al-Ushara an abihi, daga babansa, wanda Abu al-Ushara ɗin da malamai sun yi saɓani game da sunan shi. Haka nan mafi yawancin malaman hadisi sun tafi akan cewa wato ba a karɓar hadisinsa. Abu al-Ushara hadisi ya ce, qultu ya Rasulullah, babansa ya ce, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce tabbas mahaifinsa yana da su, wato sahabi. Ya ce, ama da hulu zakatu illa fil halqi wal labba? Ya manzon Allah, in ce yanka baya kasancewa sai a makoshi da ƙirjin dabba? Wato yana tambaya tambaya ta neman tabbatar. Qala, sai annabi ya ce da shi, law ta'anta fi fakhidha la ajza'a anka. Da za ka samu wani mashi ko wani abu mai tsini, dabba ka rasa yadda za a yi ka yanka ta, sai ka soki dabba a jikin cinyarta da wani abu mai tsini, shine law ta'anta fi fakhidha, da za ka yi suka a jikin cinyarta, la ajza'a anka, da wannan ya wadatar maka, wato ba sai ka yanka ta mutum da dabbar ta hutsare ba, ina fata an gane, ko kuma ta shiga cikin tsurkuki ko rijiya ta yadda ba za a iya hiddo ta a yanka ta ba tare da ta mutu, sai a je a soke ta. Hadisi ya ce to wannan ya halatta, la ajza'a. An fahimta? Qala Yazid ibn Harun, Yazid ibn Harun sai ce, hada fi darura, wannan ba ya halatta ne a hali na larura. Ai kuma haka ke fahimta ko? Kada ya halatta ne a hali na larura, shi an rasa yadda za a yanka ta, to sai a soke da ya halatta. Ya ce wa huwa hadithun sahihun. Ibn al-Arabi ya ce wannan hadisi ingantacce. Ibn al-Arabi, saboda ita kanta maganar Qurtubi ya ɗauko ta daga Ibn al-Arabi. Wa huwa hadithun sahihun, ingantaccen hadisi ne. A'jaba Ahmad ibn Hanbal, wannan hadisi ya burge Imam Ahmad ƙwarai da gaske. Wa rawahu an Abi Dawud, har ma Imam Ahmad ya goyi wannan hadisi daga almajirinsa Abu Dawud. An fahimta kuwa? Wannan sai ya zama misali ne na riwayatul akabiri an ashabi a wurin malaman hadisi, ko riwayatul akabiri an ashabi, wato a samu babba ya yi riwaya a wurin ƙarami, wannan babban ko dai a ilimi kamar Imam Ahmad da Abu Dawud, ko kuma babba a shekaru kamar uba ya yi riwaya a wurin nansa, riwayatul abai an abnai. Ina fata mun fahimta. Wannan hadisi da ya burge Imam Ahmad sai ya ruwaice shi daga almajirinsa Abu Dawud. Wa ashara ala man dakhala alayhi min al-kuffar an yaktubahu. Amma Imam Ahmad ya isharar dukkan ɗaliban ilimi da suka shigo gurinsa ɗaukar karatu to su rubuce wannan hadisi. Ana hadisi ne wanda ya rubuce shi ƙwarai da gaske. Don haka wannan hadisi, malai ce qala Abu Dawud, la yaslu hada illa fil mutaraddiyati wal mustawhish. Wannan hadisi kamar yadda kuka ji, hadisi ne kyakkyawa gaskiya. Wannan hadisi kada ya halatta ai amfani da shi ne ga dabbar da ta gangara wani wuri ta makale, aka kasa hiddo ta a yanka ta, ya halatta a soke ta, ko kuma dabbar da ta hutsare aka kasa kama ta ko aka kasa cin mata, ya halatta a sa mashi ko wani abu a amfani da shi a soke ta, ko a sa bindiga a harbe ta. Shi ne ce wa qad hamala Ibn Habib hadha al-hadith ala ma saqata fi mahwaj فلا يوصل إلى ذكاته إلا بالطعن في غير موضع الذكاء، وهو قول انفرد به عن مالك وأصحابه. قال أبو عمر ابن عبد البر أن جعفر تامس يجي قول الشافعي، wannan maganar ta Imam Shafi'i cewa ya halatta abin da muka ambata, azharu fi ahli al-ilm, Ce maganar da mafi yawancin malamai suka fi karɓa, suka fi yadda da ita. Ita ta fi bayyana, hujjar ta ita ta fi ƙarfi a wurin malamai. Wa annahu yuqalu bima yuqalu bihi wahshiyyu, za a ci dabbar gida ko da ta haka aka soke ta ko aka soke ta, idan ta hutsare ko ta makale, kamar yadda dabbar daji ya halatta a harbe ta da abin da zai huda ta ya fasa jikinta, wanda hakan zai zama matsayin yanka gare ta. Li hadith Rafi' ibn Khadij, saboda wancan hadisi da muka ji, hadisin sahabi Rafi' ibn Khadij. Wancan hadisi na Rafi' ibn Khadij hadisi ne wanda yake ingantaccen hadisi, ya gabata, wanda har wancan riwaya ta wakuluhu ko ta fakuluhu, al-Imam al-Tabarani littafin sa al-Mu'jam al-Kabir, da Imam Abu Abdullah al-Hakim an-Naisaburi Abu Abdullah, da al-Imam al-Baihaqi sun rawaita hadisin, isnadin sa kyakkyawa ne, ma'ana wannan ziyadar wa kuluhu ziyada ce wacce take tabbatacciya. Sai ya ce wannan hadisin hujja ne da mafi yawancin malamai suka tafi akan ya halatta a iya cin wannan dabba. Wa huwa qawlu Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud. Wannan magana da nake ita ce fatawa Abdullahi ibn Abbas, ita ce fatawa Abdullahi ibn Mas'ud. Wa min jihatil qiyas, haka nan maganar ta dace da qiyas. Menene qiyasi? Sai ce lamma kana al-wahshi idza qudira alayhi lam yahilla illa bima yahillu bihi al-insi, لأنه صار مقدورا عليه، فكذلك ينبغي في القياس إذا توحش أو صار في معنى الوحشي من الامتناع أن يحل بما يحل به الوحشي. Ma'ana idan har ya zama dabbar daji, idan aka samu iko aka kama ta, ai ana yanka ta ko? To haka idan ta gida ta hutsare ta ɗauki ɗabi'ar dabbar daji, to sai a ɗauki salon da ake bi gurin kama dabbar daji ita ma a yi mata. Ma'ana dabbar daji ya halatta a dube ta a harbe ta, a wurin harbin ko wurin sakar mata dabbar farauta da za ta farauce ta a faɗi sunan Allah. Dabbar daji ya halatta a yi mata. To amma idan aka kama ta sai a yanka ta ko? To idan dabbar gida da ya kamata a yanka ta ɗauki ɗabi'a ta dabbar daji, to me za a yi mata? Sai a yi mata yadda za a yi wa dabbar daji. Ina fata mun fahimta. Kaga kiyasi ne wanda yake ingantacce. Shi ne ma'anar inda ya ce wa min jihatil qiyasi لما كان الوحشي إذا قدر عليه لم يحل إلا بما يحل به الإنسي لأنه صار مقدورا عليه، فكذلك ينبغي في القياس إذا توحش أو صار في معنى الوحشي من الامتناع أن يحل بما يحل به الوحشي. Wannan ita ce matsala ta 15, wacce ita ce matsala ta kusa da ta ƙarke wacce muka alƙawari ake za mu tattauna. Sai matsala ta ƙarke insha Allah ta'ala, matsala ta 16, malam ya ce as-sadisatu ashar wa min tamami hadha al-babi, yana daga abin da zai cika sa wannan babi da ke bayani game da hukuncin yanka, qawluhu alayhi salatu wassalam, fadan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Annabi ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, lallai Allah ya rubuta kyautatawa a kan komai. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, idan kuka tashi kisa ku kyautata kisa. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha, idan kuka tashi yanka dabba ku kyautata yankan. Wal yuhidda ahadukum shafrata, lallai ɗayan ku ya wasa wukarsa. Wal yurid dhabihata, sannan ya hutar da dabbarsa ta yanka. Ma'ana in za ka yanka dabba, in za ka kashe dabba, in za ka yanka ta, ka kyautata wurin yanka. Ma'ana musulmi ana so ya kyautata cikin komi. Daga cikin komin da ake son musulmi ya kyautata, hatta sa'ad da ya zo zai yanka dabba, ana so ya kyautata yanka, ya wasa wukansa. Shi ne wal yuhidda ahadukum shafrata, lallai ɗayan ku ya wasa wukarsa ya Su sosai. Wal yurih dhabihatahu, sannan ya hutar da dabbarsa da zai yanka. Daga cikin ma'anar hutar da dabba, kada dan yanka ta za ka yi ka hana ta abinci, kada ka hana ta abinci, kada ka hana ta ruwa, kada ka gajiyar da ita, kada ka doke ta, ka hutar da ita. Wannan hadisi Muslim ya rawaice shi daga sahabi Shaddad ibn Aus. Haka ne Imam Ahmad ya fitar da hadisi a Musnad ɗinsa, Musnad na Shaddad ibn Aus, a lambar hadisi da 17,114. An Shaddad ibn Aus قال شداد بن أوس يجي: ثنتان حفظتهما عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Na haddace abu biyu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, annabi ya ce, inna Allaha kataba, sai ya ambaci rabuwar hadisi. Qala inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay'in, fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza dhabhtum fa ahsinu al-dhabha, har zuwa ƙarshen hadisi. Qurtubi ya ce, qala ulama'una, malaman suka ce, ihsanu dhabhi bil baha'im, abin da ake nufi da kyautata yanka game da dabbobi, ar-rifqu biha, shi ne a tausasa mata. Ar-rifqu, a tausasa ma dabbar da za a yanka, a sassauta mata. Fala yasra'ha bi'unfin, kada ya maka ta da ƙasa da ƙarfi. Ka zo yanka ta, kada ka maka ta da ƙasa da ƙarfi. Wala yajurruha min mawdi'in ila akhar, kada ya ja ta da ƙarfin tsiya daga wani wuri zuwa wani wuri. Wa ihdadul ala, sannan abin da zai yanka da shi to lallai ya wasa shi. Wa ihdaru niyyatil ibahati wal qurba, sannan ya halarto da niyyar halarta wannan dabbar da niyyar neman kusanci zuwa ga Allah da yanka. Wa tawjihuha ila al-qibla, sannan ya fuskantar da ita zuwa ga al-qibla. Wal ijhazu, sannan in ya zo yanka ta yi gaggawan yanka ta yi sauri, kada ya riƙa yankawa a hankali a hankali, a yi marmaza ya yanka ta. Wa qat'ul wadajayn wal huquq, waɗannan jijiyoyi da makwashi to lallai ya tabbata ya yi marmaza ya yanke su. Wa irahatuha, ya hutar da wannan dabba. Wa tarkuha an tabuda, sannan ya ƙyale dabba har sai gaɓoɓinta sun yi sanyi, rai ya fita daga cikinta. Kada ya yanka ta sai ya ƙyale ta ta ci gaba da birgewa, ko kuma dabba ta ci gaba da yawo tana buge-buge. Wannan ya saba wa sunna, kuma ya ci karo da kyautatawa ta musulunci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a sa'ad da aka zo yanka dabba. Wal i'tirafu lillahi bil minna, sannan ka sallama wa Allah Maɗaukakin sarki da wannan baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka. Wato ana so ka halarta da zuciyarka da haka. Wa shukru lahu bin ni'ma, sannan ka gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya yi maka. Bi annahu sakhkhara lana, cewa Allah ya hore mana dabbobin da ma lau sha'a, da Allah ya so, la sallatahu alaihim, da ya ɗora waɗannan dabbobin a kan. In ban da iko Allah, ka dubi girman raƙumi, a ce mutum ya iya kada raƙumi ya yi ko ka dubi girman sa. Ai wannan iko ne na Allah da ya sallafa kai ɗora ka a kan shi. Da Allah ya so raƙumi ɗaya sai ya sa shi ya gagare mu gaba ɗaya. Amma Allah sai ya sallafa ka a kan shi, sai ka gode wa Allah. Shi ne wa i'tirafu lillahi bil minna wa shukru lahu bin ni'ma bi annahu sakhkhara lana ma law sha'a la sallatahu alayhi wa abaha lana, kuma ka gode wa Allah da ya halatta mana ma law sha'a la harramahu alayhi, abin da da ya so da ya haramta. Wannan duk yana ɗaukar ma'anar kyautata. Wani babban malami mai suna Rabi'a ya ce, min ihsanin dhabhi, yana daga cikin kyautata yanka, Allah yadhbaha bahimatan wa ukhra tanzuru ilayha, kada ka yanka dabba a gaban sauran ɗan uwanta. Kaga duk wannan na daga cikin ladubba da ya kamata musulmi su kiyaye.
Kada ka yanka dabba a gaban sauran ɗan uwanta. Wa hukiya jawazuhu an Malik, sai dai an halarci har an hikaici halarci haka daga Imam Malik, sai dai Qurtubi ya ce wal awwal ahsan. Maganar can ta farko cewa kada a yanka dabba a gaban ɗan uwanta shi ya fi kyautata, shi ya fi dace. Wa amma husnul qitlati fa'amu fi kulli shay'in min at-tadhkiyati wal qisas wal hudud wa ghayrihi. Game da kyautata kisa, ana in kai musulmi za ka yi kisa, ka kyautata, kyautatawa game da kisa ya game kisa game da komi, tun daga yanka ana so ka kyautata, haka nan qisas. Idan aka zo tsaye da qisasi, wane ya kashe wani, za a kashe shi a yi qisasi, to hatta wurin qisasi ana so ka kyautata. Haka nan wurin tsaye da haƙƙi ana so musulmi su kyautata. Bari na cika shi mana wannan karatu na yau da wani hadisi wanda al-Imam al-Hakim da al-Imam al-Tabarani da al-Imam al-Baihaqi suka rawaita daga sahabi Abdullah ibn Abbas. Hadisi ne kyakkyawa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Allah ya gafarta masa, a littafinsa Sahih Targhib wa Tarhib ya kyautata hadisi. Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce marra rajulun مر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم على رجل واقع رجله على صفحة شاة. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce wani mutum ya sanya kafar shi a bayan a wuyan wata akuya ya take haka. Ma'ana zai yanka ta, ya kwanta da ita, sai ya take ta. Wa huwa yuhibbu shafaratahu. Ya daure ta tana kwance, ya take wuyanta da ɗayan hannun kuma yana ta wasa wukarsa. Irin yadda za ka ga da yawancin mutane suna yi. Sai ka ga wani sai ya take dabba, sai ya ɗauko ɗan wuƙaƙensa da na wasa, sai ka ga yana ta wasawa haka da wani. To haka wannan mutum sai ya rito ƙasa yana wasa. Wa hiya talhaqu ilayhi bi basariha. Ita kuma sai ta riƙa duban sa da idanuwanta. Tana juya idanunta haka tana kallon shi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga wannan mutum, afala qabla hada, kai bawan Allah ne ya hana ka wasa wukarka kafin ka take ta, kafin ka zo za ka yanka ta? Ma'ana me ya hana ka wasa wukarka a can da ka zo sai dai ka yanka ta? Ma'ana ba sai ka wasa a gaban ta ba. A turidu an tumita ha mautatan, a turidu an tumita ha mautatin, so kake ka kashe ta, ma'ana kai ka kashe ta, ka kuma kashe ta, ma'ana tun kan ta mutu ka kashe ta, tana gani ana wasa wuka. Mun fahimta jama'a? Ma'ana wannan ganin wasa wukan daidai yake da mutuwa. Za ka tun kan ka yanka ta ma ka kashe ta, in ka yanka ta kuma za ka ƙara kashe ta. Don haka wannan yana daga cikin ladabi da ya kamata musulmi su kiyaye, musamman game da abin da ya shafi yanka. In Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu a gobe, in mun zo za mu tashi aya ta gaba, amma akwai matsalar da ya kamata mu waiwaye ta game da abin da ya shafi yanka. Amma in mun zo ƙarƙashin aya ta 5 insha Allah ta'ala, ƙarƙashin al-yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, za mu tattauna game da ina hukuncin yankan Kirista ko yankan dabbobi da naman da ake tahowa da su daga ƙasashen Turai. Za ka ga akwai naman gwangwani ko aka zo da naman dabbobi a gwangwani da robobi haka waɗanda aka yi silin ɗinsu aka shigo da su ƙasashen Afirka da sauran ƙasashen duniya har da nan Najeriya. Ina hukuncin ka ci kazar gwangwani wacce aka zo da ita daga ƙasar Turawa? Ina hukuncin ka ci naman sa na gwangwani? Za mu zo mu ci irin waɗannan dabbobi da ake yanka su a manyan masana'antu na yanka dabbobi da masana'antu na girki da haɗa abinci. Za mu zo mu ji fatoyi da malamai suka yi, ba mu ba, karantawa za mu yi game da halaccin haka ko akasinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya shirya da mu. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a rayuwarmu. Ya Allah, muna roƙonka ka gafarta wa malamanmu, ka yafe musu, ka.
Gafarta wa iyayenmu, ya musu afuwa da rahma. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a cikin zuriyarmu, ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu. Ya Allah, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Akwai ɗan uwa da suka nemi mu saka su a cikin addu'o'i. Ya Allah, muna roƙonka, ka san buƙatunmu, ka san nasu, Allah ka biya mana, ka biya musu. Ya Allah, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyarmu. Ya Allah, ka tsare mana imanin mu, ka shigar da mu aljanna da nisan ta mu daga wuta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.